الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يغفره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. أحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan wa musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Baqara. Mun wuce rabin sura, mun shiga rabi na mai zuwa ƙarshen sura. To wannan rabi da za mu karanta waɗannan abin nan har zuwa ƙarshen sura, za mu ga wato yana karantar da cewa musuluncin nan wato abin nan hanya ce ta rayuwa. Wato duk rayuwar mutum addini ne in ya yi kamar yadda Allah ya ce. Hatta wajen tafiya ba toilet, wajen ba haya, idan ka yi kamar yadda Allah ya ce ka yi addini. Idan baka yadda Allah ya ce ba, baka yi addini ba, ka samu lada ba. Hatta wajen abin nan rayuwanka kaf, yadda za ka sha ruwa, yadda za ka ci tuwo, yadda za ka yi bacci, In ka farka, abin da za ka ci, irin tafiya da za ka yi, yadda za ka yi kasuwanci, yadda za ka yi aikinka na ofis, yadda za ka zauna da iyayenka, yadda za ka zauna da 'ya'yanka da matanka, yadda za ka zauna da maƙwabtanka, musulmai ne ko ba musulmai ba, duk sai da musulunci nuna ga yadda za a yi. To idan kai kamar yadda Allah ya ce, ka yi ibada, ka yi addini. Idan kai ba yadda Allah ya ce ba, ka yi addini ba, ba ka samu lada ba. Saboda haka musulunci ba sallah ne kurun cikin masallaci ba, an ce al-islam manhaju hayat. Wato musulunci nan is a complete way of life. Saboda haka za mu ga har da yadda mutum zai kwanta da matansa ma, musulunci bai ƙyale ba sai da ya nuna ga yadda ake yi, domin ka yi ka samu lada. Kuma wani ana magana zai ji kamar yana jin kunya, domin malamai ba su saba da irin wannan ba, shi ya kawo mu wahala, shi ya kawo mu irin hali da muke ciki yanzu. Wato musulunci kullum in aka zo bayyana wa mutane addini ba yin kunya. Kunyan bayyana addini jahilci ne. Wajibi ne kai mutane bayani yadda za su gane. To nan sai musulunci na gwada mana cewa nisa'ukum harsun lakum, matanku na aure wato gonakinku ne.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
To sai ce nisa'ukum, matanku na aure, harsukum, wato gonanku ne. Ai mahallu, wato wuri ne na shuki, yadda za ka ɗauki tsaba na dawa ko masara ko shinkafa ka je ka shuka da nufin wato ka samu abinci, ka samu rayuwa ta hanyar wannan noman da ka yi. Hakan nan in mutum ya tafi wajen iyalinsa yana kwanciya da ita, wato yana son Allah ya bashi zuri'a, zuri'an nan kuma mai albarka wanda zai raya mutane. Yanzu kaga zaman mu nan in ba don ta hanyar aure ba, kaga wato abin nan rayuwan ba za ta yi kyau ba. A sai kuma mutum ya fito ta hanyar aure, a nuna auren nan ga yadda yake, kaga wannan abu ne mai kyau. Saboda haka Allah ya ce fatu harsakum, wato ku shigan magonanku, anna shi'tum, ta duk yadda kuke so. Min qiyami, in wa kun so, wato ku kwanta da iyalinku ko da a tsaye, ba laifi ba ne a wajen mutum shi da iyalinsa su kwanta da abin nan a tsaye. Wa qu'udin, ko kuma a zaune in za ku iya, duk musulunci ya yarda mutum ya kwanta da iyalinsa a zaune, wato yayi jima'i da ita. Kuma haka nan a kaikaice in za ka iya, duk musulunci ya yarda ma ka yi, matarka ce, kuma in ka yi yadda Allah yake ka yi addini. Wa iqbalin, haka nan ma ta gaba, musulunci ya yarda ka yi haka nan. Wa idbarin, haka nan ma ta baya, ko taimaka goho, duk musulunci ya yarda. Wa huwa raddun lima yuqalu, wannan wato an ba da ansa ne ga abubuwan da ake faɗi fil jahiliya, lokacin jahiliya, aw li qawli yahud, ko kuma saboda faɗin Yahudawa ne. Wato Yahudawa sun taɓa gaya wa musulmi suka ce ai man ata imra'atuhu, duk mutumin da ya kwanta da matarsa fi qubuliha, ta farjinta, min jihati duburiha, amma ta baya, wato ta yi masa goho ya kwanta da ita ta cikin farji amma kuma ta baya. Sai suka ce wai in Allah ya kaddara ɗa ya shiga, abin nan ciki ya shiga, idan aka tashi aihuwan ɗa za a haifi yaron harari garke. Kun san harari garke ko? Irin masu ido haka. To shine Allah ya karta su ce ƙarya ne, ba wani harari garke. Duk yadda kuke so ku kwanta da iyalinku Allah ya yarda, amma ga abin da musulunci ke so. Wa qaddimu
وقدموا لأنفسكم.
Wa qaddimu li anfusikum, wato in sada za ku yi jima'in nan, wato ku fara wato da aiki mai kyau. Wa qaddimu, ku gabatar, li anfusikum, ga kawunan ku, wato al'amalu salih, aiki mai kyau. Ka tasmiyatin, kamar mutum zai kwanta da iyalinsa ana so ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Wato bismillah, ina fara wannan jima'i da sunan Allah. Wato Allahumma jannibna shaytan, ya Allah ni da wannan iyali nawa ka nisantar da mu daga shaytan. Wa jannibi shaytan ma razaqtana, kuma ka nisantar da shaytan daga irin abin da zaka arzuta mu da shi. Kun gani babban aiki ne, kana neman abin da zai tashi zan rahama, wataƙila abin da cikin nan in ya shiga ta yiwu dalilin haihuwan wannan yaron ya zama samun shiganka aljanna, kai baka sani ba. Za ka haifi babban malami ne ko wani babban mai mulki wanda Allah zai sa masa albarka ya taimaki addini.
Wajibi ne in za ka yi, wato ka yi da bismillah. Kaga kuma akwai kuskure wajen mata, idan mutum ya zo zai kwanta da iyalinsa, mace take kan ana ta kokuwa, kaga wannan jahiliya ce. Matan da take haka, wato tana kai kanta cikin fushin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo zai kwanta da iyalinsa take yayi yayi take har yayi fushi ya koma je kwanciyarsa, to yana kwanciyarsa nan kenan kaga ya haƙura, to sai Allah ya turo mala'iku su ta tsine mata albarka har gari ya waye. Rayuwanta ba zai albarka ba a cikin gidan miji, duk abin da ta samu ba albarka ciki, kuma in ta yi sallah Allah bai karɓan sallanta. Kaga wato wajibi ne mata su san cewa sai miji ya zo ya kwanta da iyalinsa na addini ne. Saboda haka nan musulunci ke cewa wattaqullaha ko?
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
To sai ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah fi amri, cikin umarninsa, wa nahyihi, da haninsa. Wa'lamu, ku sani fa ya ku mutane, annakum mulaquhu, ku masu gamuwa da Allah ne, bilbasi, a tashin alkiyama, fa yujazikum, kuma zai sakanta muku da irin abin da kuka aikata, biya amalikum, da ayyukan. Sai kuma ya ce me?
وبشر المؤمنين.
Sai ya ce wa bashirul mu'minin, ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wato kai bishara ga mu'minai. Mu'minai wato kai musu bishara cewa duk mutumin da ya kwanta da iyalinsa ta hanyar da Allah ke so, to wannan hanyar da ya bi wajen kwanciya da iyalinsa nan, Allah ne masa bishara cewa zai shiga aljanna. Kaga sai wato hatta kwanciya da iyali addini ne, sai da musulunci ya nuna ma ga yadda za ka yi. Saboda haka mai Ahdari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Bai halatta ba ga baligi musulmi ya aikata kowane irin aiki ne, sai ce fi'lan, kowane irin aiki, kaga na kira ne a ka'idar nahwu, hatta ya'lama hukum Allah fi, sai ya san hukuncin Allah ciki. Ko kasuwanci za ka yi, sai ka tambaya ya Allah ya ce ai kasuwanci, ya Allah ya ce ai kaza, ya Allah ya ce ai kaza. Domin rayuwanka ɗin nan wato manhaju hayat, rayuwa ce wa abin nan musulunci ya shiga ciki, sai da ya koya ma ga yadda za ka yi. Sai kuma ya ce me?
وبشر المؤمنين.
Sai ya ce wa bashirul mu'minin, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kai bishara ga mu'minai waɗanda suke bin dokokin Allah cikin jima'i da sauransu, kai musu bishara cewa Allah zai ba su aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
To sai ya ce wala yanbaghi, baya halatta, lil muslimin, ga musulmi, an ya halifa, yayi rantsuwa, billahi, da Allah, illa fi shay'in muhim, sai ko cikin wani abu wanda yake muhimmi ne, mimma la budda fihi min al-khulf, wanda ba makawa sai ya rantsuwa, domin kar ku ɗauki sunan Allah wato ya zama abin wasa. Abu kadan, wallahi kaza, wallahi kaza, wato ko da hiran banza a yi ta kiran sunan Allah. Za ku yi kiran sunan iyayenku haka akan hira? To sunan Allah ba abin wasa ba ne. To kuma Allah ya gane waɗansu mutane, idan mutum ya yi rantsuwa cewa wallahi zan yi kaza, sai ya zo bai yi ba, ko kuma ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, sai ya zo ya yi, to musulunci ya ce zai kafara. Kafara nan zai azumi uku, azumin kwana 3. Idan ba zai azumin kwana 3 ba, ci da miskini 10, kowane miskini ba shi mudun abinci. Idan ba zai yi wannan ba, ko kuma ya musu abin nan, ya yi musu sutura su miskinai ɗin nan, kowanne a masa sutura zai ishe shi sallah. To in kuma ba zai iya wannan ba, dama uku ne wannan, da ciyarwa da sutura haɗe suke, ko kuma ya yanta abin nan, kuyanga. To wasu mutane sun san mutum bai da niyan, Allah ya san cewa akwai wasu mutane za su laɓe da wannan kuma wato su fake da guzuma su harbi kartana. Kaman yaya abin yake? Wani bai da niyya, cikin zuciyarsa ya san dama bai da niyya zai yayi abu. Idan aka zo aka nemi ya kawo taimako don gina addini, da barazana haka sai nuna yayi fushi, sannan kuma ya ce shi ba zai bayar ba, har ma yayi rantsuwa, wallahi tallahi ba zan bayar ba. In an zo an nemi ya ce ana riga na yi rantsuwa kuma ba zan yi kafara ba. Wato a sai kawo sunan Allah nan ya ajiye shi shine target nashi. To shine Allah yake cewa wala taj'alullah, kada ku mai da Allah rubatan ya zama wato target naku li aymanikum, wajen rantsuwai da kuke yi. Wato kada ku yi haka.
An tabarru wa tattaku, wato kiran sunan Allah ku yi rantsuwa da shi ɗin nan ya hana ku yin aikin Allah, wa tattaku, ya hana ku bin dokokin Allah, kada ku yi haka. Wa tuslihu bainan nas, har hana ku gyara tsakanin mutane, kar ku yi haka. Sai kuma ya ce me?
والله سميع عليم.
Wallahu sami'un, Allah mai ji ne li aqwalikum, ga maganganun da kuke, duk maganganun da kuke yi, a ɓoye kuke ko a bayyane, mitin kuke ko a abin nan sarari, duk Allah ya sani. Alimun, kuma masani ne bi ahwalikum, da halin da kuke ciki. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
To Allah ya san wasu mutane sukan yi rantsuwa ba da niyya ba. Kaman wane ina, wane ina kwana, wallahi lafiya lau. Ko ya gida, wallahi lafiya. Ya iyali, lafiya wallahi. Ko ba yin haka? Eh, yaushe ka dawo? Wallahi jiya. To cewa wallahi nan kaga ba da niyya ba, ya riga ya saba ne. Akwai masu wanda suka saba da haka kuma ba da niyan wani abin nan ba. To shine Allah yake cewa la yu'akhidhukum Allah, Allah baya kama ku bil lagawi fi aymanikum, cikin wato lagawi cikin rantsuwoyin ku. In ce lagawi shine irin wannan rantsuwan da kuke yi wanda ba da niyya kuke ba, ba da nufi kuke yi ba, yana fitowa bakin ku kuma ba ku sani ba, ille kun saba da shi. Walakin
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah yana kama ku ne bima kasabat qulubukum, da irin rantsuwa da kuka yi wanda kamin ku yi rantsuwan kun kulla cikin zuciyanku, kun yi shi da niyya ne.
والله غفور حليم.
To duk da haka in kuka tuba Allah zai gafarta muku. Allahu ghafurun, Allah mai gafara ne. Bima kana min al-lagawi, da irin rantsuwan da kuka yi ta yi da ya ina kwana, lafiya wallahi, wane ne, lafiya wallahi. To Allah mai gafara ne ga wannan, halimun kuma mai haƙuri. Bi ta'khir al-uqubati, Allah na jinkirta uquba an mustahiq, ga wanda ya cancanci a masa sai haƙuri kuma bai masa ba. Na'am.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
To wannan nau'in ne akwai daga cikin nau'in rantsuwa kuma al'ila shine mutum ya yi rantsuwa mina nisa'in daga wajen mata. To ga kuma hukuncinsa. Mutum ne yana tare da matansa, sai ko mai ta yi masa ne wai don ya bata wahala, sai ya ce wallahi tallahi ba zan sake kwanciya da ke ba. Shi kenan sai ya ƙyale ta. Kamar da wasa, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Kun ga shi bai sake ta ba, ya ji kwanciya da ita. Cutar da ita ne kuma cutar da ita ba? Cutar da ita ne. In shi ta masa haka zai ji daɗi? Ba zai ɗauko sanda ba yanzu kama bugu ko? To saboda haka har in mutum ya yi rantsuwa cewa wallahi ba zan kwanta da ita ba, ta ga rantsuwa yayi, ya ga matansa haka. To irin wannan rantsuwa in an ga ya kai wata 4 bai dawo ba, ya ci gaba da kwanciya da ita ba, ya yi kafara ba, to bayan wata 4 wajibi ne wani abu, ko dai ya dawo ya ci gaba da kwanciya da ita, ko kuma ya sake ta, don ba zai riƙe ta yana cutar da ita ba. Zaman da take yin nan, in ya ganta da wani ƙato cikin gidansa zai masa daɗi? To kaga yana so ya bata tarbiyyar ta kenan. Saboda haka Allah ke cewa lil ladina yu'luna min nisa'ihim, wato ga waɗanda suke yin rantsuwa game da matansu, ay yahlifuna, wato suke rantsuwa an la yujami'uhum, cewa ba za su kwanta da matansu ba, tarabbusu arba'ata ashhur, wato su zauna har wata 4. Fa in fa'u, to idan suka dawo, raja'u fiha, suka dawo suka ci gaba da jima'i da matansu, aw ba'da ko kuma bayan wata 4 anil yamini suka bar rantsuwan ilal wadanda suka dawo suka abin nan kwanta da iyali kuma suka yi kafara, to wannan magana ta kare. Amma har in aka yi wata 4 nan ba su dawo ba, abin nan, to sai shine ce fa inna Allah ghafurur, in suka dawo to lallai fa Allah mai gafara ne lakum gare su, ma asahu ya zai gafarta abin da zai gafarta abin da suka aikata ɗin nan, min darar mar'a na cutar da wannan mata bil hulfin da rantsuwa, rahimu, sannan kuma Allah zai musu rahama, zai yafe musu. Domin kaga wani mutum ya tambayi wani khalifa Marwan, yes, Marwan zai aurar da yansa ne, ya zo samu khalifa Marwan ya ce ya khalifa, ina da ƴata, ina son aurar da ita, in cikin mutane wa ya kamata in bashi auren ƴan nan? Sai ya ce masa zawwijha min taqi, Ɗauke ta ka baiwa mai tsoron Allah wanda ya riƙe addininsa da gaskiya. In ahabbaha akramaha, har in yana son ta ya so ta, to zai girmama ta, zai daraja ta, ba zai yadda ya bar ta cikin wahala ba. Duk abin da zai daga darajar ta sa ta yi mutunci zai yi. In kuma ya ji bai iya zama da ita, yana fushi da ita, ba zai cuce ta ba, domin ya san cutantan nan wato saba wa Allah ne, fushin Allah zai faɗan masa. Kaga ba daidai ba ne da mutumin da yayi aure mata bai tafi makaranta ya karatu ya san dokokin aure ba. Kaga ya tashi cutan matansa sai riƙa taka kasa da ƙarfi, ina ganin kamar yayi addini, ko ba haka ba? Daidai yake da mutumin da ya karanta dokoki yake bin dokokin Allah wajen zama da iyali? Kun ga ba daidai ba ne. Sai kuma ya ce me?
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
To wa in azamu talaqa, idan sun yi niyyar shika ne game da wannan rantsuwan da suka yi, to fa inna Allah sami'un, haqiqa Allah fa wato mai ji ne liqaulihim ga maganganun su, alimun kuma Allah mai masani ne wato da wannan niyya nasu. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Thumma tasaddaqa al-kalam ala talaq, sai Allah kuma ya ci gaba da magana akan shika. Kun ga Alqur'ani littafi ne wanda ya tara dokoki, dama duk rayuwar mu Allah ya shirya a cikin Alqur'ani. Abin da yasa muke shan wahala mun karkace ne. Da an ɗauki Alqur'ani ya zama shine abin nan littafin wanda za mu bi wajen shari'a, da an zauna lafiya, ko ba haka ba? Kun ga arna suna nan suna ta fada, sun san Alqur'anin nan littafi ne mai raya mutane. Cikin littattafan arnan akwai dokoki irin wannan? Babu, sai Ten Commandments kawai. Thou shall not kill, thou shall, to ai ko wannan ko a jahiliya an san wannan. Ko? Saboda haka sai Qur'anin nan abin nan ba abin wasa ba ne. Wal mutallaqatu, sai Allah ya ce to matan da aka sake ta, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, wato yadda take idda idan mutum ya saki matansa, idan matan nan tana jini ne, wato iddanta shine sai ta yi jini uku. Ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, wato za ta zauna wato sai ta yi jini uku tukun. Ta yi jini, jinin ya ɗauke ta wanke, ta sake yin wani jini ya ɗauke ta wanke, ta sake yin wani jini ya ɗauke ta wanke, ta gama jini uku kenan. To wannan shine gama iddan ta kenan. To idan mutum kuma zai saki matansa a musulunci, ba so kana kwanciya da iyalinka jini bai zo ba ta yi jini ba ka sake ta. Domin yanzu idan misali kana kwanciya da iyalinka to sai ka zo ka sake ta kuma, da ka sake ta sai ta samu kaman kwana 20 sannan sai ta fara ganin jini. To sanda ta ga jinin nan jini ya ɗauke, lokacin da za ta fara ta yi wanka, lokacin da ta fara kidayan kwanukan idda, kuma kaga kwana 20 da ta yi ba, da ta yi su baya duk ba cikin kwanukan idda yake ba, kaga ka cuce ta, ka ƙara mata zaman kwanukan idda. Saboda haka har in mutum ya saki matansa kuma ya bari tukuna sai ta yi jini, jini ya ɗauke, ta yi wanka, to sake ta maganin inda gaske kake yi. Ko? Saboda haka sai ke cewa wato in an saki mace in tana jini sai ta yi jini uku. Amma in matan da ba ta jini saboda tsufanta ko saboda yarinya ce bata fara jini ba aka kai ta gidan miji, idan miji ya saki wannan matan, to tunda bata fara jini ba wata uku za ta yi, tunda ba ta jini. Idan matan da ba ta jini ne idan ta wata uku kenan. Wannan ya gwada kenan ba kowace mata take yin wata uku ba. Matan da take ganin jini ba wata uku za ta ba, sai ta yi jini uku. Wacce ba ta ganin jini ita ce mai yin wata uku. Sai kuma ya ce me?
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
To sai ce wal hawamil, mata masu ciki kuma, idan mutum yana da mata tana da ciki sai ya sake ta, irin waɗannan iddan su, ƙare iddan su, wato fa iddatuhunna an yadana hamlahunna. Wato san in mutum yana da mata tana da ciki kamar na wata ɗaya, to sai ya sake ta. Sake ta nan da yayi, zai ta bata abinci, zai kula da lafiyarta, zai bata sabulun wanki, zai bata sabulun wanka. Idan ɗakin sa ɗaya ne shi da ita, wajibi ne fita ya bar ɗakin zai kama ɗakin haya. In bai da kuɗi ko a masallaci zai daga kwana, ya kula da matan har sai ta aihu tukun. Idan ta aihu ɗin nan, to shi kenan ta gama iddan ta kenan. Domin in mutum ya saki matansa ba daidai ba ne ya fidda ita daga cikin ɗakinta ko kuma ita ta fita ta zauna sai ta gama idda ta. Sannan take zaman iddan nan kuma shi da ɗauki wahalanta ta kainiyanta kaf Ya bata abinci, ya bata ruwan sha, ya bata sabulun wanki, ya bata sabulun wanka, ya kula da lafiyanta har sai ta gama. Kaga wato da mata sun san addini, mutumin da ya saki matansa da ciki wahala ce babba gare shi. To idan mutum ya saki matansa da ciki kuma kamar yau, cikin ya kai wata 9, ya sake ta yau sai ta haihu yau, to ta gama iddan ta kenan. To daga nan kuma sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce wala yahillu lahunna, idan aka saki mace, wato su mata aka sake su, wala yahillu lahunna, baya halatta gare su an yaktumna, wato su koye ma khalaqa Allah, abin da Allah ya halitta fi arhamihin, cikin mahaifansu, min alwaladin nata. Wato idan aka saki mace, Allah ya san akwai wasu mata idan aka sake su don ko ba su son wannan mijin, tana da dan ciki ko wata ɗaya bai fito ba wanda ya sani sai ita, sai ta yi shiru, wato har ta fita daga gidan mijin nan ta je gidan wancan miji, ya kwanta da ke bai kwanta da ni ba, ai ta rigima, ta ɗauki dan wani ta kai wajen wani. Kaga wato haramun ne. Suna haka ko ba su yi? Wasu suna yi. To shine Allah yake cewa wala yahillu lahunna, baya halatta gare su an yaktumna, su ɓoye ma khalaqa Allah, abin da Allah ya halitta fi arhamihin, cikin mahaifansu, amma da sharadin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun imani da Allah da ranar lahira. Wa fihi dalilun ala qabuli qawlihinna, wannan ya gwada cewa abin da mace ta faɗa za a yarda da shi fi dalika, cikin wannan nafayan wa isbata. In ta ce ba da ciki to ba ta da shi, in ta ce tana da ciki to tana da shi, domin Allah ya ce in sun imani da Allah da ranar lahira to kada su ɓoye abin da Allah ya halitta cikin cikin su. In sun ɓoye Allah ya sani ko. Sai kuma ya ce me?
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
To yanzu idan mata da miji suka rabu, saɓani a tsakanin su, dama Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba ko? Eh, zo mu saba. To zo mu zauna zo mu saba, kaga in kuna tare da mutum dole ku saba wata ran, ko tsakanin hace da haƙori an ce ana sabawa, tsakanin mumini da mumini ana sabawa, har ta kai ma a yi buge-buge. Amma idan akwai addini na gaskiya, ukhuwatul islam, za a zo a shirya. To tsakanin mata da miji yanzu an saba har ta kai miji ya saki mata. Ba mutumin da yake auren mata da niyyar ya sake ta, sai dai in wani abu ya fi ƙarfin shi. To sun rabu yanzu, da suka rabu ta koma ta zauna tana idda. Abin da yasa musulunci kuma ya ce idan an saki mace ta zauna ɗakin ta ta yi idda, kar ta je gidansu, domin Allah ya san fitanta zuwa gidansu nan akwai sharri da yawa da zai biyo baya. Yanzu in ka saki mace misali, ta ce musulunci ta zauna gida ta yi idda, ta zauna tana idda, kaga ai ɓaci ne sa ka sake ta. Dama shika ɗaya ana dawo da mace, shika biyu ana dawo da mace. To ka sake ta ɗaya, ta zauna tana idda, kana ba ta abinci, kana wajen ka ne ba ta zuwa, sai ka ji kuma ka huce saboda ganin ko ta yi wani ɗan kwalliya, ta yi ƙunshi, ta yi menene, sai ka tuna kuma sai ka ji ka huce, sai ka ce na dawo da ita, shikenan. Kaga ba sai ka sanar da wani wasu maƙotanka na dawo da wanci, shikenan. To yanzu da ka sake ta sai ta fita ta tafi gidansu, ta je ta zauna. Kaga na farko tukun unguwan za san wane ya saki wance, ga ta dawo tana gida. Wasu fasikai su samu labari kuma su fara zuwa abin nan, dama ga yadda mata suke, a zo a yaudare su. Waɗansu shaidanun mata kuma suna gidan, a yi ta cusa mata mugun ra'ayi, har in ta samu wata guda a gidan, kamin ka dawo ka ce ta koma, sai ka sha wahala, domin an yi mata training, ta samu munanan maganganu. Kuma na ta koma gidanka nan ta riga ta yi wani orientation course wanda yake za ta je ta ƙara cutar da kai can. Ta samu waɗansu samari kuma sun zo sun yaudare ta, sun ɗan bata kuɗi, sun ɗan menene, tana can gidanka tana tuna su, tana ganin kamar waɗannan wani abu ne bata san banzaye ba ne. To ka kamin ta dawo za ka sha wahala, ko mutum ba zai sha ba. Shi yasa mutum shi ta zauna ɗakin ta. To yanzu abin nan miji ya saki mata, shika kuma wanda yake yayi wata dawo, ko shika ɗaya ko biyu. To ya ga miji ya huce, ya tafi sun daidaita da matansa, ya yarda ta dawo, ita kuma tana so ta dawo. Ana samun waɗansu iyaye waɗanda ba su abin da suke zai sai ba mu yarda ba, ke da shi ko shi kaɗai ne namiji a duniya, sai da ki zauna haka, wulakancin da ya mana. To ko ce shi ya muku wulakanci, kin barin ta koman nan kun wa Allah wulakanci. Saboda haka Allah ke cewa bu'ulatihinna, wato mazajen su, azwajihinna, mazajen su waɗanda suka sake su suke cikin iddan su nan, kamin su gama iddan, a haqqu bi rabbihim, su suka fi cancantan wato su dawo da su fi.
Fi dalika, cikin wannan, in aradu islah, har in suna nufin gyara ne bai kuma tsakanin su, la li idrar al mar'a, ba don ka dawo da mace ka cuce ta ba. Don wani sai saki mata, idan ya saki mata tana nan ta kusan gama idda, sai ya dawo da ita, zai so wani ya je aure ta wani wuri. To in ya dawo da ita nan, Allah ya san ba da niyan alheri ba ne. In an dawo kwana biyu kuma ce na sake ki, tana cikin idda kuma ce na sake, ya dawo da ita, kaga wannan cutar da ita ne. Allah ya hana wannan. Sai kuma ya ce me?
إن أرادوا إصلاحا.
Aradu islaha, har in sun nufin gyara ne bai kuma tsakanin su.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
To sai Allah yana magana akan haƙƙi kuma. Idan mutum ya auri matansa, wato mata tana da haƙƙi akan mijinta, miji yana da haƙƙi akan matansa. Daga cikin haƙƙin mata akan mijinta shine idan mutum ya auri mata, wajibi ne ya bata abinci gwargwadon samun ikonsa, ya bata sutura gwargwadon samun ikonsa, ya kula da lafiyanta, ya daraja iyayenta, kada ya zagi uwarta, kada ya zagi ubanta, kada ya mata mugun magana da zai ta mata da hankali, sannan kada ya mare ta, ya mari fuskar matansa. Wanda ya mari fuskar matansa an ce ba zai shiga aljanna ba. Wajibi ne kuma ya riƙa kishin matansa. Kada ka auri mata baka kishinta, kana kasuwa matanka tana kasuwa, kana tasha matanka tana tasha, ka fita matanka ta fita, kowane kato zai tare ta yi magana da ita. Wannan yana baka da kishi, mai yin haka ba zai shiga aljanna ba. Wajibi ne mutum ya tsare mutuncin matansa, kuma kada ya bari matan nan da ya aure ta ita take zuwa ta nemo, ta yi kodogo ta kawo masa abinci, ta je ta ɗibo ruwa in babu ruwa, an rasa ruwa, matansa suna ta yawo, ta je ta yi itace kamar auren mutanenmu na karkara. Wannan duk ba musulunci ba ne. In mutumin da ya auri mata ya bata da takainiyan ciyar da kanta, alhali ina da abin da zai ciyar da ita, Allah na sa masa talauci, rayuwarsa ba za ta yi albarka ba, harkokinsa duk sai Allah ya kukulle. Kaɗan daga cikin haƙoƙin mace kenan akan miji. To haƙoƙin miji kuma akan mata, wajibi ne matan nan ta san mijin nan da yake aurenta, wato a matsayinsa na mijinta ya fi ubanta, domin mijin ya yi abin da uban ba zai iya ba. Kaga ubanta ba zai iya aurenta ba, ko zai iya? Akwai mai iya auren yarsa a cikin musulunci? Babu. Sannan kuma a musulunci ya hana musulmi ya zauna don bakin cikin mutuwan dan uwansa ko ubansa ne ya mutu fiye da kwana 3. Amma kaga in an ce in mijin mace ya mutu sai ta wata 4 da kwana 10. To sannan kuma mijin nan da yake aurenta wajibin ta tsare mutuncinsa, ta rufa masa asiri kamar da shi ma zai rufa mata asiri. Sannan kuma zauna lafiya, ta yi ƙoƙarin tuna irin abin da ya kamata ta yi don ta ga cewa ta ƙara shiga cikin zuciyar mijinta. Kamar in yayi tafiya in ya dawo, yana dawowa ta zo da gudu ta rungumi kayanta, dama mijinta ne, ta rungume shi ta karɓi kayan, barka da zuwa, san da zuwa, alhamdulillah mun gode wa Allah da ya dawo da kai lafiya. In ta san zai dawo ta yi wani shiri domin sa, duk irin abin da ta san za ta yi domin mijin ya daɗa son ta, ta ƙara shiga zuciyar mijinta, wato ta yi, Allah zai so ta, mijinta kuma ya so ta. Waɗansu mata suna wauta, yarhamukallah, suna wauta idan mijinsu ya tafiya in ya dawo sai a yi banza da shi kaman ba gan shi ba. Kaga wannan wulakanci ne, ba sun wulaƙanta mijin ba ne, sun wulaƙanta iyayensu ne, ba kuma wulakancin zai tsaya kan iyayensu ba, kaga sun wulaƙanta addini ne. A rayuwar irin waɗannan matan haɗari ne, za su sha wahala, domin Allah ma zai yi fushi da su. Yaya mutumin da yake auren ki yayi tafiya ya dawo, inda an zo da gawan shi ne sake kukan ƙarya, amma gashi ya dawo lafiya kina bakin ciki, ko menene ba a san abin da ke damun ki ba. Kaga wannan shi ke wahal da wasu mata a cikin gidan miji. To wajibi ne kuma in mutum na auren mace, haƙƙin miji akan mata, kada ta tsaya ta yi magana da wani mutum wanda ba mijinta ba, ko da ƙanin mijinta ne, irin wasa ɗin nan na ƙanin miji kar ta yi, musulunci ya hana. Sannan kuma wajibi ne duk wata ƙawarta in ta zo cikin gidanta, kada ta bari ta zauna akan gadon ta kwanciya da mijinta, domin wulaƙanta aure ne, wulaƙanta mijinta ne. Sannan kar ta kwashe sirrin mijinta ta gaya wani, har in ta ga mijinta ya abin da ba daidai ba ta gaya mishi. Kuma wajibi ne ta san hanyar da ya kamata ta bi don ta ga cewa mijinta ya zauna lafiya, ta riƙa sake masa fiska da sauransu. Saboda haka kaɗan daga cikin haƙoƙin mace kenan akan miji. Na'am. Eh, kai magana da ƙarfi ban ji. Eh, sake shika ɗaya kenan. Eh. To ya kamata ta dawo din, domin ai kaga bata san za ta je ba kuma, ko shine ya kamata ta dawo, har in shi ya ga cewa abin da yake tambaya shine Idan mutum suka rabu da matansa, sai je ya yi ƙoƙarin ta dawo, iyayen sun yarda ta dawo, suna farin cikin akan ta dawo, amma ita matan ta ki. To kaga nace ita wannan matan ya kamata ta yi tunani ta dawo, domin ba ta san wanda za ta sami ta aura kuma ba a gaba. In ba sa ta yi ba, kaga daga can ta ƙara gaba gaba kenan. To amma an ta dawo, kaga ta riga ta san halin wannan, kuma ta sai da ya kamata ta zauna da shi. Amma har shi in ya gane cewa ba ta son shi ne, ya kamata ya yi haƙuri, kada ka zauna da matan da ba ta son ka. Na'am.
Ne hukuncin mazan da ba su tafi ƙasar su bar matan su har daga bayan matan za su koma gidan yayin su daɗe, daga bayan in ya dawo da zai same ta wajen nan bai sake ta ba, kuma ita tana yawace yawace.
Kaga wasu maza suna haka, sai mutum ya auri mata, sai ya barta ya tafi, sai ya tafi nema, sai ya barta abinci ya kare, ƙarshe ta koma gidan iyayenta suna ta wahala da ita. To irin waɗannan ku lura da su, abin da suka je nema na ba za su samu ba, domin akwai abin da ya kamata su yi a gida ba su yi ba. To shine ya ce walahunna, sai ya ce abin nan, walahunna alal azwaji, wato akwai su mata suna da waɗansu haƙoƙi akan mazajensu, misalul ladhi alaihinna bil ma'ruf, kamar yadda maza suke da haƙoƙi akan matansu, haka nan mata ma suke da haƙoƙi akan mazansu. To wajibi ne kowa ya ba da haƙƙin nan bil ma'ruf, wato yadda ya dace da shari'a. Na'am.
وللرجال عليهن درجة.
Walil rijali alaihinna daraja, amma duk da haka su mata fa su san cewa mazajen su suke da daraja, suke da ɗaukaka a kansu, domin shi ya aure ki, ya biya sadaki, ya kawo ki cikin gidansa, kina cin abincinsa, ki sha ruwan gidansa, ki kula da lafiyanki, ya koya miki addini. Kaga wato wajibi ne ki san cewa wannan mutumin da ya aje ki nan ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne, kuma abin nan babban mutum ne wajen ki. Saboda haka maza suna da daraja akan matayensu. Na'am.
والله عزيز حكيم.
Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne fi mulki, cikin mulkinsa, hakimun kuma mai hikima fi ma dabbara ku cikin abin da ya shirya li karki, wato ga halittansa. Na'am.
الطلاق مرتان.
To idan mutum ya saki matansa shika ɗaya, ya zo kuma ya sake ƙara shika, ya zama shika biyu. Shika ɗaya ana iya dawowa, shika biyu tana iya dawowa, amma har ya kai shika uku to ba ta dawowa kuma. Wanda ya saki matansa shika uku to ba za ta dawo ba sai ta auri wani mutum. Wancan mutumin sai ya kwanta da ita, ya yi jima'i da ita, sai in nasu ya rasu da wancan sun rabu. To idan suka rabu, in ta gama idda, lokacin ina iya shigowa cikin sababbin zaurawa kuma. Amma in mutum saki matansa shika uku, akwai waɗansu malamai waɗanda masu ba san abin da suke yi ba, sai su ce za a yi gyara. In sun ga wani babban mutum ne sai ce to ba komai, za mu yi gyara, za mu yi sadaka, za ka yi kafara, kawo buhun masara 5, kawo rago, kawo. To waɗannan malamai ba malamai ba ne, barayi ne. Domin a shika in ya kai uku dole sai mace ta auri wani miji tukuna. Kun ga muna karatu a hankali don mun san nan galibi mutane ba su saba jin wannan ba, ko kaga kowa yana haka. Na'am. To shine yake ce at-talaq, wato shika, mar at-talaq shika, ai at-tatliqu alladhi yuraja'u, wato shika wanda in mutum yayi zai dawo da matansa ba da hu bayan shikan, marrata ne, wato biyu ne. Idan mutum saki matansa so ɗaya, dawo da ina iya dawo da ita, ya sake ƙara shika ɗaya kuma ina iya dawo da ita. To bayan shika biyun nan, wato in ya sake ta shika biyu, wato fa imsakun bi ma'rufin ha
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
To an ta dawo kuma cikin shika na biyu, bayan shika na biyun nan har ya dawo da ita, fa imsakun bi ma'rufin, to ko dai ya riƙe ta da alkhairi ba tare da ya cutar da ita ba, aw tasrihun, ko kuma in ya san in ya dawo da ita ma zai cutar da ita ne, to ya barta ya sake ta bi ihsan da kyautatawa, ta je ta auri wani ta zauna lafiya. Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
To sai ce wala yahillu lakum, baya halatta gare ku ayyuhal azwaj, ya ku mazaje da kuka saki matanku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su na sadaki, idza talaqtumuhunna, har in kuka sake su. Ba mata tace ba ta son ka ba, in tace ba ta son ka ta kai ka kotu ko ta yi wani abin da ya ba ta son auren ka, to wajibi ne ta baka kuɗi kuma domin ka je kai wani aure. Shine abin nan kenan, ta'rib, abin nan ba ta'rib ba, kulu'i. Yawa, an ce al-khulu talaqatun la raj'ata fiha illa bi nikahin jadid. Matan da tace ban son shi, Alƙali ce me ya dalili? Ce wallahi ban san shi ne kurun alga hata mana, in na gan shi kamar na ga bakin tukunya. Haka ne, eh, amma bai cuce ki ba, ba ko ne wallahi. To nawa ya kashe wajen auren ki? 1000. To kai ka ji tace ba ta son ka. Shi mijin ya samu ya ce to tunda ba ta so na, me zan yi da abin nan? Shikenan ana haƙura, Allah zai bani wata. In ya ga dama ya ce to ta bani kuɗi na 1000 da na kashe. In ya ga dama ya ce to cikin 1000 nan ta bani 500. In ya ga dama ya ce to yanzu komai ya tashi 2000 za ta kawo. Na'am.
Wai hukuncin mutumin da ya auri mace sannan ta aihu a gidansa, tsohon mijin da yake ɗansa ne, sannan daga bisani idan ta gama wanka kuma ya sake aure.
Haka suka yi. To sai ce au tasrifin, ko kuma ya sake ta bi sa'in da kyautatawa. Wala yahillu lahunna, ba halatta wato gare, wala yahillu lakum, ba halatta gare ku ayyuhal azwaj, ya ku mata, an ta ku zo mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu daga cikin irin abin da kuka ba su, illa an yakafa Allah yuqima hududallah, sai in fa kuna tsoron cewa wato ba za ku tsira dokokin Allah ba. In haka ne fa.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Sai ce illa an yakafa, sai fa in sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, wato ba za su tsira dokokin Allah ba. To shine ya ce fa in kuntum, har in kun ji tsoron Allah yuqima hududallah, ba za su tsira dokokin Allah ba, fala junaha alaihima, babu laifi gare su, sai maftadat bihi, cikin irin abin da ya fansa, wato ya karɓi abin da ita ta fanshi kanta da shi, min almalin na dukiya, ne ya tsalliku ha domin ya sake ta. Na'am.
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Sai Allah ya ce tilka al-ahkamul madhkura, waɗannan hukunce hukunce da ake ambatawa, wato hududallahi, dokokin Allah ne, ba dokokin gwamnati ba ne, balantana kuma ta tawaye, dokokin Allah ne. Wala ta duwa, saboda haka kada ku keta dokokin nan fa. Na'am.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
To sai Allah ya ce fa man ya ta'adda hududallahi, duk mutumin da ya keta dokokin Allah, fa ulaika, to irin waɗannan mutane, humuz zalimun, su ne azzalumi, sun cuci kansu kenan.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
To sai ce fa in dallaka, har in kuma ya sake ya sake ta, ai azzawju, wato shi miji, ba da isnataini, bayan shika biyu, kaga da yayi ɗaya ta dawo, ya sake yayi biyu ta dawo. To da yayi biyu ta dawo nan kuma sai kuma ya sake ƙara ɗaya, kaga sun zama nawa kenan? Ya zama uku kenan, uku dai ko wani ya ce huɗu. To fa in tallaka, sai ce in ya sake ta kuma bayan shika na biyu, kaga shika ya zama uku kenan. Wala tahillu lahu min ba'd, to ba ta halatta gare shi bayan shika uku nan, hatta tankiha zawjan gairu, har sai ta auri wani miji kuma ba shi ba tukuna. Kama fil hadisi, kamar da cikin hadisi rawahu Shaykhani, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Na'am.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
To yanzu da ya shika uku nan an ce bai yi wa ya aure ta, sai wani can ya aure ta. Idan ya aure ta, nasu ya haɗa su suka rabu, ta gama idda, to ina iya dawowa ya aure ta. To shi wancan mijin da ya aure ta ɗin nan, domin wannan ya riga sake ta uku, bai yiwa ta dawo, saboda haka wancan ya aure ta. To da wancan ya aure ta ɗin nan, sai kuma zama bai yi kyau ba, sai suka rabu. Da suka rabu ta gama idda. To shine Allah ke cewa fa in dallaqaha, idan wancan mijin na biyu ya sake ta, fala junaha alaihim, babu laifi gare su, wato shi wannan mijin da ita wancan matan, wato bayan ta gama idda an yi taraja'a su yi kome, wato ya je ya ce wane ya aure, ya dawo da tsohon matansa ne. To saboda haka ba laifi su yi kome ba da in qada'il iddati, bayan idda ta kare, amma fa da sharadin in zanna an yuqima hududallah, in sun tabbatar da cewa za su tsaya wa dokokin Allah, za su tsaya da dokokin Allah, za su bi dokokin Allah cikin auren nan, domin kada zo su yaudari juna, zo su zama kuma irin wancan zama, kaga ba kyau. Na'am.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Me kace?
Amma dai ta ne ba su ko wani abu wanda ya sa su samu dan ba su cewa in sun zauna ko ta kaza.
Eh, ki sake ki dawo.
Taiful musta'ar kenan, Allah ya la'ance shi. Wato abin da yake cewa shine wani sai ya saki matansa, sai kuma ya je ya haɗa baki da wani can, sai to ga matata na sake ta, je ka aure ta. Su shirya kuma da matan din. Idan ka aure ta, to wata kaza ka sako ta domin ta ƙara idda kuma ta dawo gidana. Ku kawo kuɗi mai yawa su ba wancan. To shi wancan da ya je ya auren nan, in ta ji daɗin zaman can ta yi zaman ta shikenan. Sai a bar shi nan sake da baki ko ina jira ina tsammani wa rabbuka kenan ko. To kaga shi wannan wanda ya da wannan auren din, an ce Allah ya la'ance shi, ya zama taisul musta'ar, wato bunsurun aro. Eh, wanda ya auren Allah ya la'ance shi, ya saba wa Allah. To shine Allah yake cewa wa tilka hududullahi, waɗannan abubuwa da ake karanta muku ya ku mutane, wato.